Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Gashi yanzu na dawo. Ban san ya rayuwa za ta kasance mun ba tsakanina da shi.
Na ɗauki matsalar Aminu a matsayin jarabawa daga Ubangiji.
Allah, ko 'yan sanda masu zuwa su bincike gidan mutum sai sun je sun karɓo takardar neman izini a je a bincike mutum. Ke waya baki izini zuwa ki je ki bincike? Sai ye.
Baraka ta ƙi dawowa. Ni yanzu ma tunanin ƙarin aure nake yi.
To ai na ai su biyu ne, akwai bazawara kuma akwai budurwa. Su biyu ne.
Wai wannan nawa kamsilan wannan tundirkin wai shi take saurare.
Aminu. Shikenan an gama.
Daɗin Kowa.
Kai, me haka ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sani Nazir. Malaruna, har an sa masa ruwa?
Eh, an saka masa. Ka san ba ruwa sosai a cikinsa. Gara a yi masa yadda zai samu kumari. Malam Bello, ai da baka tafi da wannan yaron ba. Yaro dan hutu wanda bai saba da wahala ba, a ce ka ɗauke shi ka yi tafiya da shi fatauci tun daga nan hakurmi.
Ka ji ka kuma, haba Malaruna. Ya saka ɗaure wa ƙarya gindi. Wahala ai sabawa ake da ita. Kuma tuntun na ce zan riƙa tafiya da yaron nan don isa ba da wahala, bai ruwa Allah nan ta biye masa. Shikenan yara sai su zama a zuba musu ido babu kwaba sai abin da suke so. Wato shikenan sun zama kenan mage ko ba kya son wahala sai hutu. To sai an sha wahala ake samun hutu.
Malam Bello, ba haka nake nufi ba. Ai ba zan hana a baiwa yara tarbiyya ba.
To ai ka ji magana kenan.
Shi Naziru ba abin da yake damunsa illa malaria da wahalar tafiya da ya sha. Don haka na zo masa da magunguna da zai amfani da su. Yanzu yi bayani da za a yi amfani da su. Wannan shine maganin malaria. Na rubuta gaba ɗaya za a shanye wannan yanzu. Da kuma gajiyar da ke damunsa ɗin nan, da shi ma na zo da wannan. Za a ba shi ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Ma'ana a samu awa 12. Idan ƙarfe 7 na safe aka ba shi, sai ƙarfe 7 na yamma kuma zai kuma sha. Sai wannan shi kuma bibi sau uku a rana. Ma'ana biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Allah ya sauke.
Amin amin.
Ta sai ki tashi ki ga ciki. Kaza uwar iyali, sarkin sanda.
Allah sauwaƙe.
To, Allah ya sauke.
Amin.
Wai, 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 wai. Malamin gida yayi kyau. An kashe kuɗi.
Kwarai ku ai da za mu yi tafiyar.
Eh.
Na ba sarkin gini komai.
Da kyau.
Na ce kafin mu dawo a kammala komai. Ka san auren yaron nan ya kusa.
Da kyau. Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya alkhairi.
Na gode.
To ni zan tafi.
To na gode.
Allah ya ba da lafiya.
Amin.
Allah ya ba da lafiya.
Amin.
Madalla.
Wallahi ni na yi mamakin. Ya aka har kika samu hanya kika shigo cikin gidan nan har kika kwana a soro?
Ni har na rasa ma abin da zan ce. Da hannuna fa na rufe ƙofar gidan nan bayan Aminu ya shigo. To in ba aljana bace ta ina ta biyo?
Ni na ga kofan gidan ne a kare. Ina ɗan dannawa sai na ga ya buɗe. Shine na shigo na samu guri na ɗan ginshiɗe kaɗan.
Kin ga? Duba min Aminu yana ɗaki? To ke kuma kin ce ai gudun hijira ce ke. Da tuntuni kina ina?
Ina gidan wani bawan Allah jami'in lafiya ne. Shine ya taimaka min, amma matar shi ta ki amincewa da zamana a gidansu.
Aminu fa baya ɗaki ina.
Baya ɗaki?
Baya ɗaki.
Oh, al'amarin Aminu sai dai addu'a. Ya fa shigo. Bayan ya shigo ni na kulle ƙofa. Shine wato sata jiki yake nan. Bayan ya ga na shiga na kwanta, i buɗe mana ƙofa ya fice ya bar mu a hangare.
Wai hayaniya me nake ji ne? Iye? Ladin go?
Na malam.
Tun da na makara dawowa daga masallaci. Wai in je ɗan kishin gida dai in ɗan yin ɗan wani ɗan rurumi. Sakaɗi ɗinku da kwaroron ku Ladin ko. Ya hada ni saka da wallahi sai rinka farkar da ni. Allah ya rinka farka.
Malam.
Me?
Dama baƙuwa muka yi.
Baƙuwa? Ikon Allah baƙo mai wuyan samu. Ta ɗan durumi ce ko? Allahu akbar. Lallai ita ce ta zo jiya tsakar dare kenan. Kai lallai jiya na runtuma bacci kai. Allahu akbar. Allah sa dai ta zo mana da irin yar wasa wasan nan ta ɗan durumi wallahi kin san inda masifar san wasa wasa Ladingo.
Malam ba ta ɗan dira mu bacci.
To.
Yar malam yar gudun hijira ce da wannan al'amarin ya rutsa da ita. Shine ta zo mana.
Wata daban. Ladingo. Alƙur'an ki kiyaye ne da irin wannan yayi mai yayi nan naku. Eh ni ba zan yadda ba a zo a ɗora man nauyin da ban riga na naɗa gamman da zan ɗauka ba. Kin ji ko? Wallahi ki kiyaye ni. Allah. A'a. Ke yar hijira kina ina? Yar hijira?
Na'am.
Wala ta muna shaida juna da ki. Ki tarkata ina kina ki kafa ki alkafa. Ki zo ki fice gidan nan in kin kiya kuwa. Alƙur'an sai ni miki mamunga. Allah ki kiyaye ni. Ina jin ki yar iya.
Da ɗan abin da Allah ya baka kake rainawan. Idan ka taimaki wani kai ma malam Allah zai taimake ka. Ka yi haƙuri.
Allahu akbar. Allah na taimako wanda ya taimaki wani. To Ladingo, ke da kanki abin da kika sani ne, ni ba kullum sai na fita nan gudun da ke neman ta annabi ko? Allah! Ladingo bari in ga maki alƙur'an ke yar hijira. Yar hijira kina ji na? Alƙur'an ni ma da zan samu damar gudun hijiran da tun na yi hijira wala na tafi wajen manzo sallallahu alaihi wasallama in je dinga biyar rasu wallahi to ban da halin yin hijirar ni ma. Kullum hanyar neman hijirar nake.
Malam, kwantar da hankalinka. In dai don wannan ce, nauyinta ne dai ba za ka iya ɗauka ba ko?
Ina jin ki.
Ni zan ji da ita. Shikenan magana ta mutu ko?
Wannan kuwa, eh, wannan na yadda da shi. Amma kulelan kulelan ki Ladingo, duk mutumin da ya ɗauki kariya sai da zai ji da bakinsa. Allah. Ha kawai. Ban ci buzu ba, a sani ina aman gashi.
A'a, malam.
Na'am.
Dama akwai maganar da nake so in gaya maka. Wallahi alhinin yaron na ya sa na jinkirta gaya maka rasuwa gidan Hajiya Iya.
Rasuwa? Waye rasu?
Malam, Fauziya mana.
Fauziya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai da baka da lafiya Nazir. Ka Kwanta.
Kana na taka, Allah na tasa.
Malam, ya za a yi da ikon Allah?
Ashe ba rabon yarinyar nan ta auri yaron nan kenan.
Ikon Allah ya wuce ga haka, malam. Wallahi.
To bari in jinkirta maza in je musu ta'aziyya.
To malam, a da lafiya.
Allah ya sa.
Ah, Ivy.
Za ka je kake sauri haka ne?
Eh, ka bari mu gaisa tukuna ko?
Ba mun gaisa ba. Ina za ka je haka da sassafe kana ta sauri?
I wan go see Naziru for shop.
Nazir ai ba ma shi da lafiya, yana can a kwance.
Ya. Menene ya same shi?
Ni ma sai na je zan gani. Amma dai an kira ni a waya tunda suka dawo da mahaifinsa daga tafiya, ba shi lafiya, na can a kwance sheme sheme.
Eh, ka sani abin da zai faru. I know za ka gani before, za ka gan shi before me. Idan ka gan shi before me, ka gaishe mun shi before I come.
Za a gaya masa.
Okay.
Za a gaya masa.
You, where you dey go?
Zan wuce ne ta To ba komai.
Okay, ma read that. Bye bye.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu ya Bello. Sannu da zuwa.
Ya haƙuri.
Alhamdulillah ya Bello.
Malabu. Ashe Fauziya ta zo sa'i?
Lokaci yayi.
Allahu akbar. Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Allah ya rahamfata mata. Ha.
Ai na so in sanar da kai ta waya, to kuma sai gashi ban same ka a wayar ba.
Ai saboda sabis din na wani lokaci sai ya kawo ya ɗauke.
Ƙwarai kuwa. Ita mai ɗakin naka ma dama da ta zo ranar da aka yi rasuwar, ai ta ce ita ma ta yi ƙoƙarin neman naka amma ba ta same ka ɗin ba.
Eh to ai wani lokaci ita kanta takan ƙoƙarin ta sanar da ni irin wannan abubuwa, to amma sabis ɗin ne sai ya ga magana ta ɗaukewa.
Masha Allah, gaskiya.
Allahu akbar. Allah ya rahamta mata.
Allah ba lada.
Hajiya yin tana ciki?
Eh, tana ciki.
To bari in shiga mata Sai na
To, madalla. Madalla.
Assalamu alaikum. Na ko na yi wani laifi ne?
Kowa gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani. Aminu, da daddare da hannuna na je na rufe ƙofar gidan nan. Shine wato ka tashi sum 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 ka saci jiki tsakar dare ka buɗe mana gida ka fita. Wato kai ka fita, mu ka ban mu, ko me zai cinye mu ya cinye mu ko? Kana ganin kai daidai kenan?
Inna, ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. Dan da zuwa.
Yawwa. Ya na ji ku cirko cirko?
Ba komai, malam. Ina ka je a daren jiya da ka fita daga cikin gidan nan?
Na je exercise.
Atisaye ko me kace? Shine ka fita? Ka bar mu a buɗe?
Aminu na, Aminu na Allah. Ashe kana ciki ba a fita ba tukuna. Ikon Allah. Allahu akbar, Aminu na. Sannu. Malam Aminu, na ji ana maka wata tuhuma, me ya faru ne?
Ina nan baba, na ɗan je motsa jiki ne.
Oho. To kin ji ma? Motsa jiki ya je. Kinan shi matashi. Ai sai ana ɗan momotsa jiki. Ba irin mu da muka riga muka zama kwashi kwarar kai. Allahu akbar, tsufa, tsufa labari.
Haba malam. Shi atisayen da aljanu yake yin sa ko da wa? Tsakar dare fa Aminu ya shigo fa, ni na tashi na rufe gidan nan fa da hannuwana. I buɗe gidan nan sumsum ya fice. To in ba da aljanu ba da waye je yi?
Uwar gida, ke da kanki kin sani. Alƙur'an kunu ne yayi sanyi har kuturu ke laluban gaya. In ban da haka ai harbi ga ɗan jaki gado ne. Aminu idan bai gaje ni ba, jarunta irin tawa iye. Da ba sai dare ya raba gida uku, ka san ƙarshe nike fita in je a yi gumurzu da ni da ifritu ma da wakin aljan. Ye?
Kana ji yanzu yadda kai da ma maganar tasa da zai faɗa maka, kana ji fa sai da yayin ina. Kuma kai kanka ka san yadda ake fama da matsalar rashin tsaro a garin nan. Yayi daidai kenan?
Eh to. Dan wannan kan da wannan ina ga dai mantuwa ce, eh, ai ba halin shi ba ne. Yawwa, kuma ai abin da ya ga mana kin san mu da shi za mu yi aiki. Ko kwatan da dai ni dai ba gani nake ba. Ko ya ce ya je motsa jiki ba shikenan ba Aminu na. Da Allah da kyau in za a dan fita kaji. Ta zo sai a dan tashi wani sai je garkame ƙofar. Yau saboda yan surun bahana. Ina fata ka gane.
To baba.
Yawwa, maza ka je, maza ka shiga ɗaki. Ka je ka shirya ka nemi na kanka.
To baba.
Eh.
Na ki haƙuri.
Tashi ka je.
Hajiya, ki haƙuri. Kukan nan da yake nema shi ke sa ni kuka, Hajiya. Ki yi haƙuri. Duk abin da Allah ya aiko na zai faru, wannan abu ba makawa, abin nan sai ya faru.
Haka yake.
Haƙuri za a yi. Allah ya ji kanta.
Gode, gode. Dan Allah, dan Annabi, yanzu abin da nake so da kai. Dan Allah, dan Annabi, kai ƙoƙari ka shawo kan ɗan nan, ƙanan nan naka. Dan Allah, dan Annabi, samu ya yi auren nan. Wallahi magana shi da ita nake kwana, da ita nake tashi, bai yi aure ba.
Ba komai.
Ga zumuncin nan da nake so a ƙulla shi da gashi Allah ya yanke shi.
Hajiya, ki haƙuri. A kan dai magana Habu. In Allah da daga wannan karan ba za ki ƙare mun maganarsa ba.
To.
Hajiya, ai ba shi ke iko da kansa ba, kuma bai isa duk abin da muka gaya mar imana musu ba.
Haka ne.
Ki haƙuri. Kuma idan komai isarara, in Allah yadda zan zo miki da ƙwaƙƙwaran bayani akan Habu.
Na gode, Malam Bello.
Ba komai, Hajiya.
Na gode.
Ai bai isa ba.
Na gode. Na gode.
Ba komai, Hajiya.
Ina mai gidan nawa?
Abin da ya sa ma baki ga mun zo tare da shi ba. Jikin nasa dai idan yi nauyi.
Ayya.
Tun ma a hanya.
Allah sarki.
To shine yake gida a kwance. Amma ba da haka ba ai tare da shi zaki ga mun zo.
In an je a ce ina duba shi.
Insha Allah zai ji da kyau, Hajiya.
A ce ina duba shi.
Zai ji da kyau, Hajiya.
Dan Allah a ce ina duba shi.
Zan koma.
A gai mun da mutanen gidan duka.
To sa ji da kyau.
A gaishe mun da mutanen gidan.
Salamu alaikum.
Ai.
Nazir.
Na gajiya.
Haka kuma?
Wallahi. Me yasa ba ka son ka shiga cikin gidan nan ne wai dan Allah?
Ka bari yanzu mu je gindin bishiyar can mu zauna sai mu yi magana ko? Ƙarasa can. Sannu. Kai.
Gaskiya.
Sannu. Kai. Aish, bismillah Allah. Sannu ka ji.
Wai kai me yasa ba ka so ka shiga gidan nan ne yanzu?
Kai, ai tsoron baba nake ji. Lokacin da kana selfa dan zo ya daka min wata tsawa wallahi kamar saki fitsari.
Wanda shirmanka abin da ya riga ya faru ai ya faru ya wuce. An wuce wannan wurin yanzu ai.
Kai dai kawai bari. Amma fa abokina wallahi kana jin jiki.
Wallahi duk gaba ɗaya jikina kasala.
Allah dai sauƙi.
Dama na fito ne. Zan je gidan su Fauziya, zan je in yi ta'aziyya. Tun da gashi ka zo, gara kawai yanzu mu je ka raka ni, ka taka min, sai mu je in yi ta'aziyyar nan in huta ko?
A haba. Yanzu kana cikin wannan halin za ka ce za ka je wani ta'aziyya? Ka bari ka samu ƙwarin jiki mana ko? Ta'aziyya ai baya ruɓa ai ko?
Ai kai dama ina ciki da kai wallahi. Wai a ce yanda nake da kai Ibrahim, Fauziya za ta rasu. Amma wai ba za ka ɗaga waya ka kira ni ka sanar da ni ba, sai da na dawo nake ji.
Ni kam da ni ma aka yi ta. To amma gani ne bai kamata in faɗa ma ba. Saboda na ga hankalinka zai iya tashi na kai da mahaifinka.
Allah sarki Fauziya, Allah ya ji ƙanki.
Amin. Sai dai kuma sai na ga ai gara da ma ban faɗa ma ɗin ba. Zan so a ce ka yarda da hukuncin da na yanke ɗin na ƙin faɗa ma.
Me? Malam, ka riƙe hujjojinka kawai. Wannan duk ba magana ba ne. Abin da ya faru ya riga ya faru ya wuce. Kawai mu bar wannan magana.
Ah, kai da mutum nan.
To shi mutum ɗin baya gani? Ye? Zai je shigo mani?
Ba komai, in ka goga mana na goge, ba komai.
Murya nake ji kamar ta Sallau kowa naka.
Eh, ni ne.
Tsiriya mai tsilin baki.
Eh, ba shakka.
Gagarbi barin ruwa gagara kwasa.
Ƙwarai kuwa.
Shagiyar uba sai buka.
Eh, ni ne.
Allah mai iko.
Eh, ni ne.
Kai, ka ce yau na yi farar fitowa.
A ƙwarai ƙwarai kuwa.
Wallahi ina jin wata 'yar sadaka ce aka ɗan dunkulo za a ɗan danko min a miƙo min ko Sallau.
Ba ɗaya wallahi an.
To,
Dama na zo gaisuwa ne da roƙon iri.
ikon Allah.
Eh.
To ai sai ka faɗa in ji ko Allah zai ban ikon aikatawa ko?
Abin da yake akwai. Na ga ya kamata ne wannan sabuwar sana'a taka. In zo na zo na yi nazari a kanta. In zo mu haɗa gwiwa. Idan muka haɗa gwiwa, in ya so sai mu ringa yi tare, duk abin da ka samu kaɗan ya fito sai ka ɗan ban na rabon.
Oh! Dan Allah dan annabi, wani gwanin iya wani magulmaci ne, ye? Ya je ya ƙero maka wannan shawarar, ye? Tunda Allah ne ban taɓa ga mutum mai masifa sa ido irin ka ba Allah. Yanzu kai Sallau, in ban da yi ma Allah godiyar maiya da kake yi, ye? Wace irin sana'a ce baka a daɗin kowa ɗin nan ba, ye? Saboda Allah, lakai. Alƙur'an duniya ta zo ƙarshe, Allah duniya ta zo ƙarshe. A shikenan. An ga Allah ya buɗa Malam Kabiru hanyar da zai tafiya aikin haji. Shikenan. Yake da ƴan kutungula irin wallahi Sallau, wallahi ka ji tsoron gamo ka da Allah.
Malam Kabiru, wallahi ni ma fa gululun idon ne kawai, amma ni ma na ƙasashe ne. Idon ne kawai, ba wani sana'a da nake da ita ni ma wallahi. Malam Kabiru, dan Allah dan Annabi ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka, dan Allah.
Sallau, yanzu kai tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah Sallau. Yanzu ni da kai wa za ka gani ka zo ka nemi taimakonsa in ban da ma dai lalacewar zamani?
Dan Allah dan Annabi ka tausaya min.
Ye? Sallau, shikenan. Ka je zan ɗan shawarta tukuna in gani. In mai yiwuwa ce sai a yi, in ba mai yiwuwa ba ce shikenan. Yawwa.
Shikenan Malam Kabiru, kaga dai dan Allah ka duba dai sosai, saboda kaga har durƙusa maka fa ne. Na gode sosai, Allah saka da alheri. Na gode, na gode.
Ya ni ko bursu ko oho, wai angulu ta taka shuni. Eh, ni idan ma ambola kai ta man kana man duk wasan Sallau, tuna ba ganin ka nake ba, wannan durƙusan ai kanka kaiwa. Eh, amma dai ina gargaɗin ka kulelan kulelanka. Ka daina masaurin godiya, domin ban riga na yanke hukunci ba. Ina fata ka gane.
Haɓa Malam Kabiru, ai ka zama nawa.
Eh.
Ni ba na shakka hukuncinka. Wallahi ba na shakka. Na san Allah ne zaka hukunta abin arziki.
La ilaha illallah.
Na gode, na gode.
Ina? Wannan kuma wace ce?
Baƙuwa ce muka yi.
Baƙuwa? Baƙuwa daga ina kuma?
Daga Kanya Tara.
Muna da wasu 'yan uwa ne a Kanya Tara?
Sallau ka ɓata min addu'a ta sa'a, wallahi sai na koma gida na sake ɗauko sa'a.
Ye?
Wala ka ɓata min. Duk wani abu na wallahi ka rusa. Mutane kafiri. Na gama addu'a ta ta neman sa'a, a kawai ka zo kawo man. In bana da ana gudun tsinuwa wala da sai ma mugun baki Sallau. Kafirin mutum da mugun nufi ya abu a ce mutum ko me zan sama idan.
Aminu, Aminu, ka kiyaye ni.
Surutunka ya fara min yawa, ka ji ko? Kan ƙara jin bakinka.
Wai, hayaniyar me nake ji ne? Aminu na? Ye?
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Sanda zuwa. A'a. Nazir.
A'a Hajiya.
Sanda zuwa.
Sannu Hajiya.
Sannunku da zuwa. Haba Naziru. Babanka ya zo ya gaya mun baka da lafiya, kun dawo baka da lafiya.
Wallahi.
Ita gaisuwar mutuwa ai ba ta ruɓa.
Ba komai Hajiya. Ashe Fauziya ta zo sa'i.
Wallahi.
Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Allah ya rahamshe ta.
Wannan wane ne?
Abokina ne Ibrahim.
Hajiya, ina wuni?
Ayya, lafiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya haƙurin mu?
Da godiya, mun gode wa Allah.
Allah mata rahama.
Amin, amin.
Allah ji kanta.
Amin. Naziru.
Na'am Hajiya.
Gabanin za ta mutu ɗin nan ca take dan Allah dan Annabi tana neman ka.
Allah sarki.
Tana ta neman gafara a gurin ku. Da kai da Alawiya shine.
Allah sarki. Allah ya ji kanta.
Da kai da Alawiya.
Allah ya ji kanta. Allah ya rahamshe ta.
Allah ya ji kanta. Haƙuri za a yi Hajiya. Haƙuri za a yi.
Ta neman gafara.
Haƙuri za a yi. Allah ya ji kanta da rahama.
Amin. Naziru, ka daina kuka.
Allah sa aljanna ce makomarta.
Amin. Ka daina kuka Naziru.
To Hajiya.
Allah ne bai yi wannan biki naku ba. Ka daina kuka. Abinda Allah ya yi shi ne mai kyau.
Haka ne.
Inna, ni fa na gaya muku kwata-kwata ba na son ganin wannan mata a gidan nan. Gwara ko ta tattara ina ta ina ta kawai ta saita ko ta bar gidan nan shine kawai.
Aminu, idan har kana so mu riƙa gane juna tsakanin ni da kai, to ka tarkata duk wani rashin mutuncinka ka kwashe shi ka fita daga harkar yarinyar nan. Ka ji na gaya maka ko?
Haba Ladingo. Ye? Tun ɗazu da na shigo gidan nan na ji ana ta faman nuku-nuku. Na tabbatar Allah akwai abin da ake ɓoye min, to tura ta kai bango. Alƙur'an tura ta kai bango. Yanzu ya shaida ma abin da yake faruwa ko? Ye?
Malam. Ba wani abu ba ne. Aminu ne yake nema ya shiga shirgin yarinyar nan. Shine nake daka masa kashedi kan cewa ya tarkata duk wani ƙaramin rashin mutuncinsa ya fidda shi daga kanta. Ba harkarsa ba tasa, ina ruwansa da ita.
Ladidi kenan. Allahu akbar, Aminu na Allah, Aminu mai tausayin mahaifa. Kin ga kenan ke ya fi ki karatun ta natsu, ko kuwa? Domin shi ya san halin yanayin yadda muke rayuwa a gidan, yana tausaya mana ne. Allah, ba ke ba, hamburin hayam.
Baba, ni duk ba wannan ba ma, kaga ba dangin iya, ba na baba. Kawai wata mata ta zo ta tattare ta zo ta tare mana gida, gwara ko ta tattare ko matsanta ko ta saita hanya kawai shine.
Kai Aminu, na gaya maka ka kiyaye ni, wallahi ka fita daga cikin ido na rufe. Na gaya maka ranka zai fi na kurar wasa ɓaci.
Kin ga Ladingo, Aminu na. Aminu, ina kake ne?
A ga nan baba.
Zo nan Aminu. Allahu akbar, bawan Allah. Kana, yau Aminu kana nan?
Eh, ina nan.
Yawwa, ka ji ko Aminu? Tunda dai Allah ya yi, je ka abinka wajen neman abincinka, ka ji ko? Eh, wannan magana sai a hankali, ba farar ɗaya ake warware irin wannan matsala ba. Ka gane ko? Sai a hankali, je ka abinka.
Kawai ni gwara gwara ta tattare ko matsanta kawai ta saita hanya shine kawai.
Ba dai gayyan na ayyaba, ka ji irin ta ko? Ka ji irin ta ko?
Zan ci mutuncinka Aminu akan yarinyar nan.
Je ka Aminu, ka ji, je ka. Ladingo. Ke, yar hijira, yar hijira, tashi ki bar wajen nan. Wala ban san jin kukan jinjiri, ta tashi bar gidan, wala ta tashi bar wajen nan.
Tafi can ku sha iska.
Ye?
Can da shi ya sha iska.
Ha kawai gayyan na ayya, gayyan tsiya, ye? La ilaha illallah dan gani. Ladingo. Wai ina wurin zama ne?
Ga sallaya nan a bayanka wajen ƙafarka ta dama.
A'a, shikenan. An bani tsaye kerere ko?
Ki ba shi ya sha mana.
Ba ka ji irin ta ba? Ba ka ji?
Ana ba shi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah. Alƙur'an rabon da in ji irin wannan kuka mai tashin hankali Allah. Tun bin talo tana ijin jinniya. Kana kin zo kin ja mana Allah.
Ai dalili dama shi ke kai gida gafakan malam. Yanzu a dalili ya jawo gashi nan ka ji a gidanka.
Eh, dalili kin jajibo mana ba, wala kin jajibo mana. Allah. Ladingo. Bai ki duba ki gani. Allah ya ba ɗan adam basira. Allah ya ba ɗan adam basira Ladingo.
Amma mutane suna nan ƙyar sun kafa idanunsu matsiyata Sallau. Allah wadaran wannan bawan Allah, wannan mutum.
Malam, sai su baɗi kake tsufa ba kwaɓa. Ni duk na rasa inda wannan magana taka ta dosa.
Ladingo, wai yaron nan Sallau, yaron nan Sallau, matsiyaci, Allah wadaran, Allah tsine halin Sallau, Allah. Tun da ya kyalla ido ya gana je na so gurmin nan. A'a, shikenan, ya je ya saɗaɗo, ya zo yana niƙe man Allah. Matsiyaci, yadda kika san Allah da kika san kafiri, yadda kika san budurwar dango, haka zo yana niƙe man. Wai ya zo roƙo na, wai dan Allah dan Annabi, wai mu riƙa fita da shi, a'a, ya je man san kira. Allah, tun da kika ga matsiyaci ya nace man haka, to wannan sana'ar akwai samu.
Malam, ta su Sallau ce ta fito fili. Amma mu kanmu ranka ta kaf ka fataninmu ba ƙaunar wannan sana'a da ka ƙirƙiro kake neman ka yi wa kanka ba muke yi. Kawai dai ka fi ƙarfinmu ne, ba yadda za mu shi yasa muka kwala maka ido.
To, Ladingo, kina cikin hayyacinki ko kike faɗin wannan maganar? Ye? Amma da Ladingo ya kamata ake karatun ta natsu. Da ranki da lafiyarki a nan garin aka zo aka ce an hana bara. Wayyo Allah na. Sannan kuma aka zo aka ce a'a, dan abin da zaka je kai yar maulan na an hana kai. Allahu akbar, wannan Malam Hassan da daɗin kowa ɗin nan, wannan malami. Wannan da hannun ruwa gudu yake, matsiyacin malami ne shi ma Alquran. Duk da yake da wa'azin nasa da gaskiya da wai kullum sai ka ji shi da bututun da asuba. Ayyadul uliya khairun min yadi sufla. To wa za shi riƙa faɗin irin wannan? Ai an san gaskiya yake faɗa. Amma akan bar gaskiya don kunya, wala ko kunya ta mutu kai. Allahu.
To malam, ai ta Malam Hassan fitowa fili tai. Mu kanmu nan ranka ta kaf ɗinmu da ka gamu ba ƙaunar wannan sana'a da ka jajibo kake neman ka fara yi muke ba. Dan dai kawai ba yadda za mu yi da kai ne. Shi yasa muka zuba maka ido.
To Allah, tunda dai na fi ƙarfin na ko bai da za ku yi da ni. Kuma Allah na san zaman Allah da yau na san zaman da nake da ke Ladingo. Da yau na san zaman da nake da ke.
Baka fi ƙarfin Allah ba, sai mu ta haɗa ka da shi.
Allah. Ye?
Eh, sai mu ta haɗa ka da Allah.
Ya Ubangiji ai shine madogara ko? Ye? In ka riga ka dogara da Allah, aka ce kar ka ji tsoron hasada mai hasada, kar ka ji tsoron bakin ciki mai bakin ciki. Allah wallahi. To ni na dogara da Allah.
Kiɗan ne dogaro da Allah?
Ƙwarai kuwa, wohoho.
Stanga farko wai namijin istingifari.
Wai Nasir ɗin ya ce yana zuwa.
Okay. Thank you, eh? Na gode. Ah.
Kuma yau kai ne a gidan namu?
Oh boy. Kana ji jiki fa?
Da sauƙi.
IB ya gaya min cewa you are not feeling fine. To na ce mishi zan zo in duba ka.
Amma kuma ɗazun nan Aibi ya bar gidan nan. Dan mun je ya raka ni unguwa kuma bai ce min ma kun haɗu ba.
IB? Maybe ko ya manta ne. Eh? Sorry, eh? Oh boy, how far magana Alawiya, your lover? Hmm? Na san yanzu things don go far.
Ka san bana gari, Timo. Na yi tafiya, mun tafi Kurmi da ni da dadina. So tun da na tafi ba mu yi waya da ita ba. Da na dawo ma ba mu yi waya ba kuma ba mu haɗu ba har yanzu ma maganan da nake ma. Ina kwance ban da lafiya, ta kaina nake yi, Timo.
Yeah. Sorry fa. Amma, wait o, menene ya kawo haka?
Timo, magana yana da tsayi. Dole sai mun zauna. Ba magana ne da za mu yi a tsaye ba. Sai mun zauna. Ka bari in muka zauna zan ma bayani.
Kai, garin nan naku kyau ne da shi wallahi Allah ya ga ba hayaniya sosai a cikin shi.
Wallahi ai shi yasa na ce bari in fito da ke mu dan zagaya dan dai koma ban bi ta gefen inda hayaniyan yake ba ne shi yasa.
Amma ni dai garin ya min kyau sosai ko ma mene, kuma na ji daɗin fitowar da muka yi nan wallahi.
Kin san wani abu? Wallahi Aminu nan naku tsoro yake bani. Ni kuma ka Allah yin da bakin jini a garin nan naku.
Kin ga Aminu, ki rabu da shi, haka yake. Mu ma kanmu tsoronsa muke ji, sai dai komai mai fatan Allah ya shirye shi.
Amin. Ni kuwa fa gaskiya da cewa na yi in haƙura kawai in bar gidan nan naku. Wannan abu na ɗauke shi a matsayin ƙaddara ce ta same ni. Amma da sanin Allah, na san Allah ba zai bari in ta gayyara ba.
Kin ga, ki rabu da shi. Ai ba bisa kan shi ke ba. Ki rabu da shi kawai ya zauna ya dinga shirmansa, babu ruwanki da shi.
Kai, ba dan nan kuroro ba ne da na tsaya na bashi ya sha ai. Alawiya.
To ai mu mata ne, ko makwabta ba sai mu shiga ba? Ke ki bashi ya sha?
Ke gani kike shiga shigan gidajen mutanen nan abu ne mai sauƙi. Ni kuma wallahi abin har ya ishe ni.
A'a, kin ga, zo mu je mu biya gidan wata ƙawata sai ki bashi ya sha. Daga nan ma sai ki ƙarasa bani labarin da kike bani.
To shikenan.
Yawwa. Yanzu sai da kika gama diploma tukuna kuka haɗu da shi?
Ina fa. Ya bani gudunmawa don gama karatuna har da ɗaukin wasu ɗawainiya ta fuskan wasu kuɗaɗe.
To yanzu kuma yana ina?
A wannan ranar muka yi wani hirar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. A daidai wannan ranar muka wa junanmu wani alƙawarurruka. A daidai wannan lokacin aka kama mana hari.
A'a, Timo, baka da rana.
Eh, Oga, Ina wuni sir?
Eh? Lafiya lau.
Gajiya.
Alhamdulillah. Ya na ganka a wannan ranar, baka jin zafin wannan ranar ne?
Eh, ina jira wani ne.
Ko da wani kake jira, Timo, ai ga inuwa, da ka koma sai ka jira shi.
Eh, yanzu ne zai zo.
Yanzu a ina kake zaune ne?
Ina gurin wani dan garinmu. A gida na shi ina zaune yanzu.
To, yayi kyau. Wannan tukunya gas ɗin fa?
Eh? Eh, tukunya.
Ko dai yanzu ka bar sana'ar aski ka koma refilling tukunya gas ɗin girki da refill na fridge?
Yes.
To wannan yayi kyau. Dama ni ma tukunyar fridge na matata yayi ƙasa. Kaga sai a samu a refilling ko?
Okay.
A ina shagon naka yake?
Eh, but yanzu ma ba ni da enough gas. Ka bari kawai in na samu enough material, ina less busy, then zan zo gida sai in ɗauki fridge naka in je in gyara kawo.
To shikenan, wannan yayi kyau. Wannan yayi kyau. To ni zan wuce.
Okay, sir.
Sai ka zo to.
Okay. Bye bye.
Kamal.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yammaci.
To Kamal, na lura da canje-canje masu tarin yawa a dangane da al'amuranka. Harkar kula da makaranta ka watsar ka dena. Sai ka tafi kai kwana da kwanaki ban san inda kake ba. Ina kake zuwa? Shin baka da amsar wannan tambayar da nema? Kuma waɗannan kayan da kake sawa waye ya baka?
Akwai wasu 'yan sabgogi da muke yi ne.
Sabgogi? To ai ni ban san su ba. Domin baka taɓa faɗa min su ba. Da ba zan ma waɗannan tambayoyin da nake ma ba a halin yanzu. To kuma kuɗaɗe da kake kashewa fa?
Na ce akwai sabgogin da muke, na samu aiki ne, aiki nake yi.
To ni yanzu ka faɗa min aikin da kake yi, kake samun waɗannan kuɗaɗe haka. Ɗazun nan na ganka tare da tantirin yaron nan, Aminu. Menene kake wani noƙe-noƙe?
Ka faɗa min aikin da kake yi kawai.
Aiki muka samu na tabbatar da gaskiya.
Kamar ya?
Akarmakallahu, hakkinku ne a matsayinku na malamai ku wayarwa da jama'a da attajirai da masu mulkin ƙasar nan kai. Mu yanzu mun hau turbar da dole za mu wayar da mutane kai, sai an yi gaskiya, sai an yi adalci a cikin al'umma.
Dakata Kamal. Wannan magana taka akwai kuskure a ciki. Ba a cewa za a tabbatar da gaskiya ko adalci ta kowace hanya, sai dai a bi ta sahihiyar hanya.
Wannan tsohuwar fahimtar ku ce, amma maganar da nake gaya maka, za mu tabbatar da gaskiya kuma dole a bi ta.
Kamal, ni kake gaya wannan maganar? Yaushe kai karatun? Kuma a ina ma ka yi shi? Lalle ka haɗu da mutanen banza sun gurɓata ma tarbiyya da kuma tunani. Wannan ko kaɗan ba koyarwar addinin Musulunci ba ce.
Malam Habu, barka fitowa. Sannu, sannu dai. Kai, sannu Malam Habu, sannu. Lafiya lau, an tashi lafiya. Barka dai. Ka, sannu. Ka ce ba na gari, na tafi hutu gida. Shine da na dawo sai aka faɗa mu abun da ya faru.
Ka san tun ranar da muke sallama da kai da nace ka ɗauko min babur?
Allah sarki.
To a ranar da aka yi ta asibiti ko dawo da ita ba a yi ba. A ranar ta rasu.
Allah sarki. Wannan yarinya mai kyau kuma ta tafi rami.
Mai rasuwa ta yi ɗan gwari. Wani iri kuma ta tafi rami?
Ka san mu a gurinmu, mutum da ya mutu yana tafiya rami, yana tafiya da kanshi rami ne, baya ba mu wahala.
Mu a nan ba haka ake ba. Idan Allah ya mutum rasuwa, kawai sai dai mu je a yi haƙuri a dangana, sannan kuma a bi shi da addu'a.
Kuma yaro wanda zai aure ta shi ma ya tafi rami.
Ya kuma ya tafi rami? Shikenan daga yarinya ta rasu kuma shi ma yaro sai ya rasu.
Ka san mu a gurinmu, rai yana bin ɗan uwan shi rai.
To mu a nan ba haka ba ne.
Allah sarki.
To, madalla dai, na gode ɗan gwari. Amma daga nan yanzu makarantar za ka wuce ko?
Eh to, ya kamata in je in yi wa mamanka sannu fa.
A'a, ka bari, ba sai ka je ba. Ni zan je zan sanar mata da saƙonka. Kar ka je kwanto min kura.
Ya kamata dai in je, Malam Habu.
A'a, ka bari don Allah, kar ka je kwanto min kura. Ƙyale.
Na garin ku fa babu daji, balle in je in kwanto kura.
Barka dai.
Yawwa, barka.
To me kuma? Me haɗi na da kai?
Haba Sallau. In saboda Allah yau kusan sati 3 ba kura ta ba balas ɗina.
Yo ni ai tun da aka ce na haukace ɗin nan, ban san inda kuran ma ta yi ba, wallahi.
A to wannan kuma kai ta shafa, ka ansa kira a gaban hukuma.
Yayi na? Jima, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji? Na bai hankali, wallahi na yi hankali.
Wannan kai ta shafa, yanzu yau za ka kama kura ta?
Ka yi haƙuri, ko ba gaskiya ba, nan da ɗan wani taƙi zan baka kura ka, duk inda take zan lalubo ta in kawo maka.
Wannan kuma kai ta shafa, don haka ka ji kiɗa a magwan.
Malam, ji mana, abin da za a yi, ko ba gaskiya ba. Magana kura, duk inda kura ka ta shiga, zan lalubo in zo in kawo maka. Magana kuɗi kuma, haƙuri za ka rage min wani abu. Nan da ɗan kwana kaɗan taƙi, zan fara sana'a ni da Kabiru Makaho. Idan muka fara sana'an nan, na fara tara naka. Sannan in ya so na gina kaina.
To yaushe zan zo in karɓi kuɗina? Kai ni ban yadda ma da wannan sigege taka ba Sallau. Ban yadda da wannan sigege taka ba. Nan da sati 3 zan zo in karɓi kuɗina. Kura ta ko yau da yamman nan da an jima kaɗan ka nemi kura ta ka aje, zan zo in karɓi kayata. Ka ga tafiyata sai an jima.
Kan uba.
Kana nan kwance?
Ɗan waina na ɗan soya maka. Ka san bakin marar lafiya yana buƙatan abu mai ɗan daɗi daɗi.
Ai ƙwan nan Umma baran iya ci ba wallahi. Sai dai ki ajiye min anjima na ci.
To ai daurewa za ka yi, Nazir.
Umma, bakina ba daɗi. Sai dai ko da za ki iya taimaka min da ɗan ruwan Lipton haka da zan samu, to shi in na sha ba madara zan ɗan ji daɗin bakina.
Nazir kenan, abu mai sauƙi irin shayi? Yanzun nan ko zan tashi in ɗora maka shayi ma in cika filas in ajiye maka, duk lokacin da kake so ka juye ka sha.
Oh Umma, na gode.
Allah ya sauke, ka tashi ka ɗan taɓa wannan ɗin.
Ai bare shiga ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ibrahim, yanzu kake tafe?
Wallahi na wuni.
Sannu da zuwa, lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Ya maman naka?
Tana nan lafiya wallahi.
Ya kuma baban naka?
Lafiya ƙalau wallahi.
Da Allah ka gaisar min da su.
Insha Allah. Ai ta ma ce in gaishe ki dama.
Sannu da zuwa.
Eh.
Madalla.
Baby.
Kai.
Daga zuwa sai buɗe-buɗe ko?
Kaga ɗan gatan Umma.
Wallahi kai ka cika kwaɗayi, to wannan ƙwalilanka wallahi ba za ka ci ba. Ai kai ba.
Kana da matsala.
Umman tana ciki wallahi tana jin ka.
Ibrahim, ai kai ma ɗan gata ne.
Kai.
Ibrahim, ai kai ma ɗan gatan Umma ne, in dai ƙwai ne zan kawo maka naka rabon.
A la Umma, zolai sama nake yi fa.
Ai ko zolayarsa kake, kai ma za ka samu rabon ka.
Kai kai kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ibrahim, yau kai na gida?
Na wuni. Wallahi.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya iyayen naka, lafiya ko? To masha Allah. Nazir, ya jikin naka?
Jikin alhamdulillah baba.
Alhamdulillah.
Jikin ne dai na ji sauƙin shi amma dai ba ƙarfi. Kasala nake ji.
A'a dama ai ƙarfin jiki sai a hankali.
Haka ne.
In Allah da ƙarfin zai samu, ba wani abin nan. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Au, na yi mantuwa.
Malam, gashi ko ina son ganin ka.
A'a, yanzu yanzu zan dawo, ba daɗewa zan je ba.
To a dawo lafiya.
Matsoraci, ba daman na gaya ma ba, ba abin da zai ma. Yanzu ya haɗiye ka ne.
A'a.
Kawai in ka ga mutum sai ka rinƙa tsurewa.
Ni fa na san me na ji fa kai wancan lokacin.
Me ka kawo min ne ma?
Ka duba gani mana.
Yawwa.
Wai kai wani irin ajawo ne?
Ayyo, me na jawo? Ba abin da na jawo. Kura ta na zo karɓa a bani a bata.
To sai ka nemi wanda ka ba ajiyar ta ko?
Oh, ba wanda na ba ajiya. Amma na san dai ai kai mutumina ne, ba za ka kasa kula min da ita ba.
Ai ka san ma aikin banza a wannan garin da daɗin kowa.
Ni ko ni na san haka. Tun da dai kaga muna yin sana'a kala-kala, muna ɗeba sulallan muna zuba aljihunmu.
Ba gano yaran ba kenan har yanzu. To ka ba da kuɗin ajiya ko in ce kuɗin gadi.
Haba kai kuwa, wanne kuɗi zan ba kan me haka da kai? Yanzu wannan lokacin da ka bani ƙwayan nan na sha, tun lokacin fa bana hayyaci na. A kwarfe ni, a kwashe wayoyina da ƴan ragowar kuɗina da hajiya ta ban.
Karin sake ji ka ce na ba ƙwaya. Kai kai shirme ai. Kuma sai ka kawo kuɗin ajiya. In har kana son kurarka, in kuma haka ban ɗaga ta in sayar in ɗau kuɗi na baka sauran canjin.
A'a ba mana. Kan me haka da kai mana bawan Allah. Kuran nan ba tawa bace. Wallahi ta jama'a ta mutane ce. Kuma kuran nan wallahi hukuma za su kai ni, dan Allah dan Allah ka ban kuran su in ba su abin su.
To gaskiya ka ba da wani abu.
Zan baka wazo biya wazo biya.
Guda shida ko?
Ƙarya zagin Allah ba zan iya ba, amma zan baka biyu.
Ka ga malam, dole fa ka ba da jaka ɗayan nan fa. In ba haka ba kuma ga kurar can a gefe, amma na kwashe jarkokin ciki, in har kana so ka zo ka ɗauka kamar jaka ɗayan kawai ka ɗauka kawai ka sanfi.
Shikenan alhamdulillah, ka tuna min wallahi. Ka tuna min an ce da mahaukaci baya duka. Yanzu abin da za a yi. Ɗebo jarkokin, idan na saka su a kasuwa na tiƙar, in ya so sai in wari jakakka in baka. In ce ko zan ci ya ƙare.
To ka kwaɗar min da su mana. In so ni sai in biya ka kuɗin. Ni kuma daga baya kawai in ɗau kuɗin ajiya ta ko ya gani.
Kaga.
Addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi wa fati ba sai da ya bar mana kome. Don haka dole mutane su kiyaye.
Kamal, gaskiya wannan malamin naka yana nema fa ya zake fa. Eh, yana fa wuce gona da iri, wannan sa idan fa ba na son sa ba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Akwai aikin da ya ce za mu je mu aikata akan abun da zai ba mu kuɗi.
Allah mutum ya. A'a. Da ma ya gaya mana gayan nan mu kawo shi.
Ha!
Me kake kallo ne?
Wata nake nema.
Don ko ba ganin shi za ka yi ba. Yau kwana 2 hadarin yana gangamowa a gari.
Malam, na gaya ma makaranta nake zuwa. Yanzu haka da gani da Aminu makaranta za mu tafi.
Wace in makaranta ce da ba za a yi ta a garin nan ba sai an bar gari?
Haba malam, ya kamata ku gaya mana gaskiya. Eh, kun ba mu cikin duhu. Kun ba mutane wanda bai kamata suna mulkanmu ba, sun zo suna mulkanmu, suna azabtar da mu.